Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara dai ce ta gabatar da mutum biyu daga cikin mutane biyar da ake tuhuma da haɗa baki don aikata laifi da kuma yunkurin sayar da wata mota ƙirar Hilux mallakar gwamnatin jihar Zamfara bayan an sake mata fenti daga fara zuwa baka, laifukan da suka saba wa sashe na 95 da sashe na 97 na kundin Penal Code. Mutanen biyu da suka bayyana a gaban kotun dai su ne waɗanda ake tuhuma na farko, wato Isa Jabbi, da wanda ake tuhuma na biyu, Shu'aibu Musa, yayin da waɗanda ake tuhuma na uku da na huɗu da na biyar da suka hada da tsohon na'ibin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Bashir Muhammad Maru, da Yusuf Bello da kuma Yazid, aka ce sun ranta cikin na kare. To sai dai waɗanda ake tuhumar na ɗaya da na biyu da suka bayyana a gaban kotun sun musanta tuhume-tuhumen da ake masu. Wakilin babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara kuma darakta mai kula da 'yancin 'yan ƙasa a ma'aikatar shari'a ta jiha, Muhammad Amin, ya nemi kotun da ta baiwa babban lauyan damar karɓe wannan ƙara daga 'yan sanda ta kuma sanya sabon ranar ci gaba da sauraron ta, wanda hakan zai baiwa ma'aikatar shari'a ta jiha damar karɓo fayil ɗin ƙarar daga 'yan sanda da kuma haɗa gwiwa da su don kamo sauran mutanen uku da ake tuhuma. To sai dai lauyan waɗanda ake tuhumar na ɗaya da na biyu, Ahmad Abubakar Kwatarkwashi da Jamilu Ashafa, sun bayyana rashin amincewar su da wannan buƙata, inda suka ce kotun majistiret ɗin ba ta ba da hurumin sauraron wannan ƙara, la'akari da cewar waɗanda ake tuhumar musulmi ne, don haka a mayar da shari'ar zuwa kotun musulunci daidai da tane-tanaden dokokin ɗabbaka tsarin shari'ar musulunci da gwamnatin jihar Zamfara.
Da ƙarshe alƙali cikin ƙoƙari ne da ya yi ya ƙara karantar da mu wani ilimi wanda muka samu yanzu cewa lalle haka ne, amma dai abinda wata doka take cewa shi yana iya mai da shari'an nan a wata kotu wadda take sama da shi. Kotun da take da saman kotu kuma kotun shi ita ce High Court. Don haka ya yi umarnin da a mai da wannan shari'a a babbar kotun jiha, can za a yi ta gaba da ƙare.
Bisa ga wannan ne ita kotu mai alfarma ta yi ruling cewa ta ba mu dama ko kuma ta hanyar mu na farko cewa za a daga case ɗin zuwa rana ta gaba, don kuma ta ba mu 'yan sanda umarnin su haɗo kundin binciken su, wato case diary, su aiko ofishin mai girma kwamishinan shari'a don duba shi mu gani me ke ciki, me hujjojin da a ciki game da waɗannan bayan Allah. Ya Allah kuma kahin nan Allah zai ba 'yan sanda dama kuma sa'a kama sauran matuhuman da suka ke.
Alƙalin kotun mai shari'a Sa'adu Gurbin Bore ya ba da umarnin a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhumar na ɗaya da na biyu a gidan kaso kafin yin hukunci kan buƙatar da lauyoyinsu suka gabatar na a ba da su beli a wata ranar da zai sanar da lauyoyin nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau.